Na yi mafarki Fati Washa ta riƙe hannuna mun shiga aljanna, in ji Zik Ilela. Idan zama ya haramta, dole a rabu, cewar Mansura. An yi kira ga Hizba kan batun Safara'u. Wani sabon jarumi a masana'antar Kannywood mai suna Zik Ilela ya bayyana dalilinsa na shiga masana'antar fim da cewa mafarki ya taɓa yi da jaruma Fati Washa ta riƙe hannunsa sun shiga aljanna. Wani dalilin wannan mafarki ya sa ya shigo harkar fim ɗin don sa haɗu tun a duniya. Bashir Elbash mai shafin Dokin Ƙarfe TV ya wallafa wannan batu a shafinsa, wanda ya wallafa cewa, "Ka ji rabo, na yi mafarki Fati Washa ta riƙe hannuna mun shiga aljanna," in ji sabon jarumin Kannywood Zik Ilela. Sabon jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood, Awal Abdullahi Zik Ilela, ya bayyana cewa wata rana ya yi mafarki jaruma Fati Washa ta riƙe hannunsa sun shiga aljanna. Jarumin Awal ya ƙara da cewa wannan shine babban dalilinsa na shiga harkar fina-finan Hausa, saboda ya tabbata akwai alkhairi a cikin mafarkin tunda ya haɗu da Fati Washa. Na daɗe ina son Fati Washa domin mace ce mai ƙira da cika halittar macentaka. Wata rana ne mafarki mun haɗu da ita a lahira, ga 'yan uwana da abokaina da sauran mutane, amma ita ce ta kama hannuna muka shiga gidan aljanna tare. Shi yasa ne sauri na shiga cikin harkar fim domin mu haɗu tare tun a duniya, ta yadda mafarki na zai zama gaskiya a ranar lahira, in ji shi. Awal Abdullahi ya ci gaba da cewa bai san haka 'yan fim suke da kirki ba sai da ya shiga cikinsu. Saboda haka mutane suna yi musu gurguwar fahimta ne a rayuwa a zahiri. Amma a baɗini su ɗin mutanen kirki ne. A daina yi wa 'yan fim mummunar fassara domin mutanen kirki ne, in ji sabon jarumin na Kannywood Zik Ilela. Me za ku ce? Ko da wallafa wannan labari an yi ta tsokaci, inda wasu ke masa dariya, wasu na ganin wautarsa, wasu ko gani suke neman suna ne da jan hankalin mutane irin wanda 'yan midiya suka saba. Kowa na tofa albarkacin bakinsa. A karan farko dai Mansura Isa ta tattauna da mujallar fim kan batun rabuwar aurenta da Sani Danja, inda ta bayyana su da suka rabin sun fi masu yi musu surutun damuwa ko son su kasance tare, amma in zama ya kai matsayin da ya haramta, dole ne a haƙura. Ga dai abin da jarumar ta ce. Na san mutane suna sha'awar zaman aurenmu, har ana kafa misali da mu a cikin 'yan fim da muka shafa tsawon lokaci muna zaman aure. Don haka rabo ba ta yi wa kowa daɗi ba. To amma mutane su sani, duk rashin jin daɗin su mu mun fi su rashin jin daɗi, saboda mu ne muke zaune da juna, mu muka rabu. Mutane su sani ba mun yi aure ba ne don mu rabu, domin idan mun yi ne don mu rabu, da babu yadda za a yi mu shafe shekaru 14 muna tare. Don haka Allah ne ya kawo ƙarshen zaman mu. Kuma duk sanda muke da zama tare, idan aka kawo wajen da zama ya haramta, to dole a yi haƙuri da juna. Don haka kamar yadda mutane suke nuna mana so da ƙauna kuma suke yi mana fatan alkhairi, kuma muna yi musu fatan alkhairi. Kuma ina ba su haƙuri da ƙaunar da suke nuna mana. Masu zagi kuma su je su yi ta yi, ba za mu hana su ba. Game da batun Safara'u uku da ta koma Safa, lamarin nata sai ƙara gaba gaba yake, inda take ci gaba da an tayo waƙoƙi na batsa da rashin kunya gami da rairaye tare da abokanta maza. Sai dai wannan ba shine abin da ya fi ɗaukar hankali ba, irin yadda waƙoƙinta suke samun karɓuwa a bakunan ƙananan yara a cikin al'ummarmu. Musamman waƙar Ƙwalilanka da Safara'u Ina Zaki da kuma waƙar Tabara. Ko a kwanakin nan ta yi wata waƙa sabuwa wai ita a Abuja, wacce ba komai take tallatawa ba sai yawon kulab da zaman wajo ko a hotel.
Warwasa warwasa. Kowa na yin tabara, in ba ka yi a waje, ai kana yi a gida, kai da 'yar matarka. Ke Safara, ya ake yin tabara?
Hannu a sama, kai a ƙasa, mugu a sama, mugu a ƙasa, girgiza nan, haba kai, karkaɗa can, kafafa, murguɗa nan, kai, warwatsa nan.
Ke amarya ake koyi rawa. Ke amarya ake koyi rawa. Ke amarya ake koyi rawa.
Ce amarya ki koyi rawa.
In kin iya yin rawar tabara, ango kullum sai ya tsaraba. Ke amarya ki koyi rawa.
Wata warwasa warwasa, girgiza girgiza, wata warwasa warwasa, girgiza girgiza, wata warwasa warwasa. Kowa na yin tabara, in ba ka yi a waje, ai kana yi a gida, kai da 'yar matarka. Ke Safara, ya ake yin tabara?
Hannu a sama, kai a ƙasa.
Ina fi so in ci in koshi har ina wash bayana. A Abuja, ni ce Safata mai abun ban mamaki. Kowane daren mu kashe club. Suna da yawa, in muka fito ki bana sai mu biya.
Ba ma uba. Kuma dare muna shanawa, da rana mu muke hutawa, inda kuɗi yana zaunawa, a Abuja muke cilawa.
Ga nama, ga kaza, kuma ga mota a Abuja, kun ga daɗi, kun ga daɗi. Ga nama, ga kaza, kuma ga mota a Abuja, kun ga daɗi, kun ga daɗi. Ga mota, ga mata a Abuja, muna chilling. Muka je ta New York, aka kawo milkshake, aka kawo shawarma, can sai ga shisha, wasu suka ci pizza, kowa da nashi, komai na ce, komai na yi, Allah ya ban in na faɗa. Da na sauka na shiga ta Transcorp, sai ga gwamnoni a gabana, ashe gidan kuɗi na sauka. Na kira mata na buga oda, sai ga bill ɗin miliyan 10. Amma ina da ubangida, gabana baya faɗi. Da na kira shi na ɗaga mai, sai ya ce mun turo da aza.
I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
Babban malamin nan Sheikh Rabi'u Umar Rijiyar Lemo ya yi kira ga hukumar Hisba da ta ɗauki mataki a kanta da ma sauran abokan shaidancin nata, inda ya ce:
Na batsa suna nan suna ta yawo cikin mutane. To kuma wajibi ne yanzu a wannan gabar, wajibi ne hukumar Hisba ta motsa, musamman mu a nan Kano. Akwai wasu shaidanan matasa da wata shaidaniyar yarinya da suke yin waƙoƙin batsa. Duk inda ka buɗe waɗannan kababen sadarwa na matasa da 'yan mata, za ga waƙoƙin ne a kai. To ya kamata Hisba ta yi wani abu akan wannan. Bai dace a zare ido a bar waɗannan shaidanu suna ɓatar da mutane ba. Waƙoƙi ne na batsa, batsa sosai za ka ji ana yi. Kuma abin da gaji sai ka ji a bakunan yaranmu duk sun haddace. To a nan wajibi ne muna tunatar da Hisba, hukumar Hisba ta kama waɗannan mawaƙan, lalle ta hana su wannan yaɗa ɓannar da suke. Manya masu mulki wajibi ne su yi wannan, dan gaskiya ana lalata tarbiyya al'umma da yawa. Abin yayi muni da yawa. Akwai
Shi ko Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna kira ya ga al'umma kan yadda al'umma suke bayyana barna a zamanin nan, musamman a dandalin TikTok da Facebook, gami da kira ga Sheikh Isa Ali Pantami kan a yi wani abu akan wannan lamari.
Wato haɗarin bayyana saɓo, haɗarin yayata saɓon Allah, haɗari na ruruta saɓon Allah da bayyana shi, da kuma rawa da iyaye ke iya takawa don maganin wannan matsala, da kuma rawa da hukuma ke iya takawa don maganin wannan matsala. Domin a cikin tsokanar Allah Tabaraka wa Ta'ala babu riba. Da wannan muke kira ga gwamnati kai tsaye, musamman kira ga wanda muke ganin ɓangaren sa ne, ministan sadarwa. Mun san cewa yana ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Wala Allah waɗannan abubuwa bai san da su ba, amma za mu yi kira gare shi dangane da abin da ya shafi kafafe na sadarwa, tun daga TikTok zuwa Facebook da sauransu. Mun san ana gudanar da abubuwa masu amfani da marasa amfani, amma akwai abin da yake jan hankalin iyaye, yana jan hankalin al'umma, abubuwan da ke ainihin faruwa a kafafen sadarwa, ko ka ce ainihin kafafe na labarai na zamani, abin da ke yaɗuwa na barna, wato bayyana tsaraici. Kaga yarinya ta fito da tsaraicinta a fili ga yanan tana rawa tana nuna wa duniya.
Idan fa an so waɗannan abubuwa, ana iya hana su, domin mu ƙasa ce ta musulmi, kuma na san kama tun daga ministan sadarwa zuwa jagororin ƙasar da ma waɗanda suke cikin ƙasar, su kan sun san mu ba mutanen banza ba ne. To ba daidai ba ne a bari ana yin abin da ya saba ma al'adunmu, kuma abin yana cutar da mu ba dare ba rana. Don haka muke kira ga masu ruwa da tsaki, musamman shi mai girma minista, da ya lura da wannan tsaraici da 'yan mata ke fitarwa yana cutar da ainihin al'umma. Sannan banda wannan, akwai maganganu na batsa, wato maganganu na tsaraici wanda ake yi a TikTok, ana yi a Facebook, sauran kafafe.
kafafe Kai wasu illa matsalar su ta kai matsala.
Kai wasu maganganu
Su da wannan muke kira cewa a kula da wannan, saboda kada ya haifar da matsala cikin al'umma. Abubuwan da aka bari fina-finan Indiya da fina-finan Amerika da fina-finan Chinese da sauran suka yi mana illa, suka koyar da kidnapping, suka koyar da sata, suka koyar da ƙwace, suka koyar da miyagun ɗabi'u. Yau gashi abin ya ishe mu. Wannan ɗabi'u ba zuwa suka yi haka nan ba sai dalilin wannan fina-finai wanda ake yin su da manufa, har aka kai ana kawo na zina, aka kawo na tsaraici, na kawo rena iyaye da sauransu. A kawo fina-finai yara su kalla, ɗa na ce uban shi, "Daddy, you are lying, ƙarya kake yi." Yaro na ce uban shi, "Ƙarya kake yi." Ana ganin ba komi ba ne, yau abin ya zama mana bala'i. Wayannan miyagun ɗabi'u an koye su ne ta fina-finai. To illar da TikTok da sauran kafafen watsa labarai na sharri za su yi nan gaba, to fa abin ya wuce abin da ake tsammani. Da wannan muke ganin ya zama wajibi mu sauke amana, mu gawa shi mai girma minista da ma wanda zai zo a wannan irin mukamin, ya zama an kiyaye, an ɗauki mataki, ba kaɗai kowa ya faɗi abin da ya masa ba, ya yaɗa abin da ya ga dama. Allah ya gyara zukatanmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bayyana halal a fili, ya bayyana haramun a fili.
Da fatan Allah ya sa mu dace. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗumin su daga tashar Tsakar Gida.